An fahimta? Shine na kawo misali da hadisi Ibn Mas'ud. Me ya faru da shi? Shi ya siya wata baiwa wajen wani bawan Allah. Kafin ya dawo ya bashi kuɗin, bawan Allah ya wuce. An fahimta? Kafin ya dawo ya bashi kuɗin, bawan Allah ya wuce. Sai ne mabibishi bai gan shi ba. Sai Ibn Mas'udin ya kwatanta kuɗin da zai bashi na wannan, ya ce gashi sadaka, a ba ma al'umma sadaka. Bawan Allah ladan ya kai masa in ya yadda, in kuma bai yadda muka haɗa lahira, ya ce shi fa abin shi ya sani, Allah ya dawo min da ladan da na yi na sadaka, Allah ya ɗauki haƙƙinsa cikin ayyukan ladana ya bashi. Kaga duk da haka dai bai faɗi ba. To ta yawa wannan sadakan da ya yi shine da matsayin abinsa tunda ya yi. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi ta hanyar komawa da abin da ka ɗauka na al'umma. Ko appointment aka baka ko wani kwangila aka baka ta gwamnati, kamar yadda kake ganin ana babakere da handama yanzu, to ka zo za ka tuba. Dama an ce kai titi ne ba, sai baka yi ba, ka cinye kuɗin. To da ka zo kana so ka tuba, sai ka ƙirƙiri aiki ba tare da jama'a sun san kuɗinsu ne ka sata ba. Wataƙila ka riga ka sauka daga shugabancin, kawai sai aka kaza na a gyara nan, a gyara nan. A Alhaji, Allah ya saka da alheri. Kuɗinsu ne dai ba su sani ba, amma su suna ganin kamar me kai wani alheri ne ka ƙirƙiro naka na kanka, ba su san kuɗinsu kake mayan musu ba. Wannan ma yayi kamar yadda wani muke magana da shi yake cewa a ƙasan China ba wai ba a cin hanci ba ne, na Najeriya ya muni ne. Can ɗin ma ana ɗan tabawa, amma sai dai na Najeriya a fili kake ganin shi ɓaro-ɓaro, ba wanda kuma ya sai magana. An fahimta ai. Ya ce a can idan mutum ya ci hanci, idan tana nema ta fashe, ya gano za ta fashe, sai ya ƙirƙiri wani aiki kawai sai ya yi. Da gwamnati ta zo ta ce ina kuɗin, sai ce ga aikin da na yi, shikenan sai a ƙyale shi. Haka suke a China. Da ya gane za ta tashi sai ya ƙirƙiri kuɗin dai ba za su ci ba. Amma nan Najeriya za a ga mutum ya ci hanci, sai ya zo ya kama borin kunya ce wai farfadiya gare shi, shikenan magana ya wuce. Yanzu ko watannin baya ba haka aka yi a ƙasar nan ba? Wani ya ci uban kuɗi masu uban, kuma satan da ake malam ba karaman sata ba, biliyoyin kuɗi. A da baya zaka jara miliyan miliyan, amma yanzu billions zaka ji mutum na sata shi kadai. Da an zo an fara magana, ba ku gani ba a bidiyo, kawai ya haka ya haka ya haka, aka ce to shikenan iskan shi ya hau, shikenan. Kuma har yau magana kenan ba a sake ta da ita ba. Kawai da mutum ya ko a ce maciji ya haɗiye kuɗaɗen shi ma, wannan yana daga cikin salon sata, ko a ce biri ya sace, duka an yi fa a ƙasar nan, kuma ba wanda ya sai magana. Ƙiri-ƙiri za ku ga a rena muku hankali, mutum baya tsoron Allah, baya tsoron gamuwar shi da Allah. Tunda talaka ba su abin da ba su da abin da za su yi su kwato mu kansu haƙƙi, to bara a yadda abin da aka ga dama. Saboda shi yasa ba sa so ku yi karatu fa. Kun fahimci karatun? Shi yasa ba sa so ku yi karatu a ƙasar nan, saboda idan kun yi karatu kanku zai waye, satan ba zai yiwu ba. Shi yasa ga jami'o'in ku har yanzu a rafa suke, saboda ba damuwansu ba ne. In kun yi karatun za ku gane, kuma ku fahimci baya da yanzu akwai bambanci. Yadda ake gane sata a baya ba a gane shi. Yadda abubuwa ke fitowa ɓaro-ɓaro, wanda a wannan gwamnatin yake fito mana, dalilin an ɗan buɗe wani ƙofa kanku ya ɗan waye. A da ba a samun wannan. A da baya wa ya san wani budget? Yanzu ne ma ake cewa to akwai budget, akwai budget, akwai budget. Amma da baya ma kai dai kawai ka ji an ce ba ma ka fahimci me budget din ba. An fahimta? Sai yasa ba sa so ku yi karatu. Ga jami'o'in mu na a kulle, sun kulle, sun hana kowa sakat. Eh, an fahimta ai. Sun hana kowa ka saka saboda sun fahimci 'ya'yan talakawa in sun yi karatu to za su waye. To gwara a bakku da jahilci. Shi yasa an kun fahimci lokacin da aka yi wancan 'yan SARS ɗin nan, ai lokacin gwamnati ta yi yunkurin buɗe jami'o'i, aka fara neman yadda za a yi, saboda an fahimci zaman banzan ne ya haifar da wannan 'yan SARS ɗin. Da abin kuma ya zo ya lafa, ba ku ji sun shiru ba? Ba abin da ya dame su tunda yayansu suna yin karatun. Ku ba damuwanku ba damuwansu ba ne ku kai karatun. Ban taba ganin ƙasar da ba su da sanin abin da ya kamata da tunanin cewa ya kamata gaba a gyara matasa su yi karatu don su gyara ƙasar nan gaba. Ba su san mahimmancin matasan ba, ba su san mahimmancin tarbiyyantar da wanda za su tashi su yi abin da ya kamata a ƙasar nan ba. Su dai abin da ya dame su da rayuwarsu kaɗai shine fico nasu kaɗai da na 'ya'yansu shine suka damu da shi. Amma babu wani maganan fico na 'ya'yan talakawa, wanda su 'ya'yan talakawan su ne ginshikin ƙasan, saboda an ba su wa za su shugabanta? Kun fahimci karatun? Wannan shine abin da yake tafiya.
Duk wanda ya ce maka ba a sata yanzu shine dai baya yi, amma sata kan babban sata ake yin shi yanzu, yanzu ma ake sata. Duk wanda ya ce maka ai ba a sata yanzu, ai waye waye, shine dai baya kai, in ba ka yi kai kai shiru. Amma sata salo salo akwai shi. Kun fahimta? Wannan shine corruption cikin jinin ɗan Najeriya. In za ka fitar da shi sai duka kwararar da jinin, amma kowa corruption, ba inda ba corruption yanzu, har a masallaci, har a masallaci akwai corruption. Ko ba ku fahimci karatun ba? Wani fa bai fahimta ba. Har a masallaci akwai corruption. Allah ya sa mu cika da imani.